To, wani abu ne wanda yake abin tausayi, kuma wato rashin tuna baya shi ke sa ake zalunta su. Daga dole kaga ya je wani matsayi, sai da ya je gun da ya zauna gaban malamin makaranta a karantar da shi har ya samu wannan matsayi. Amma a ce wai yau malamin makaranta ne ke kukan albashi, waya danne masa haƙƙi, sai ya zanga zanga a bashi haƙƙinsa. Wannan abu ne wanda yake abin tausayi, kuma ba komai ka wannan ba illa kawai shugabanni na da ake sawa na makarantu da ba san haƙƙin mutane ba, da kuma an gina komai yanzu an gina shi akan cin hanci da rashawa. Abin da kawai ake a makaranta, za ko an turo kuɗi ga malamai, tun daga nan ofishin education zuwa shi gun principal ko headmaster, a nan gun za su kare. Abin da kawai ba zai ci ba su za su bai, amma to abu za su iya cinyewa sai sun cinye shi. Ni na karantarwa a makaranta tsawon shekaru 26 ina koyarwa.
Kuma kana ganin ana irin wannan cuwa-cuwan, Khalid Barista?
Na 26 cur ina koyarwa tun daga 1998 zuwa daga 1997 kai. Ina koyarwa zuwa 2005 kafin hajji. Da haka na san abin da ke faruwa a makarantu. Zalunci ne hawa-hawa. Hawa-hawa shi ke gama lalacewar karantarwa a wannan lokaci.
Wato kowa da matsayin zaluncin da yake yi a matsayinsa.
Eh, wato tun daga can sama sai a turo kuɗi da za a kai makaranta a yi wa makaranta hidima da su, da ɗalibai da malamai. Daga can ofis sai an zabge wani abu.
Au.
Shi kuma ko masa shi ma in ya zo shi ma ya zabge nashi.
Au.
Sannan a zo kuma a yi abin da za a yi, sai a zo ɗalibai a wahale, makaranta a wahale, kayan koyarwar za a ba malamai sai ga babu teaching aid, babu abubuwa, sai a ce malam zai nemo teaching aid da kansa, ya je kaza kaza a cikin albashinsa. Abubuwan dai ba daɗi malam, sai dai kawai Allah dai sauwaka.